دين النور، دين النور، دين النور.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، amma ba'du, yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a cikin jerin waɗannan bayanai waɗanda muke yin su domin wayar da kan al'ummar musulmi dangane da lamarin addinin su, musamman ma janibi na shubuhohi da Abduljabbar ɗan gidan Sheikh Muhammad Nasir Kabara yake yadawa a cikin al'ummar musulmi. Yan uwa masu kallon mu, Jabbar ya yi wasu jawabai waɗanda suke ƙarya ce ga malaman hadisi, musamman ma al'imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wanda waɗannan jawaban nasa sun ƙunshi bayani dangane da wani rawi mai suna Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda shi wannan rawi Umar ɗan Sa'ad ɗan Abi Waqqas yana ɗaya daga cikin kwamanda ne cikin kwamandoji waɗanda suka fita domin yaƙar Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Wanda kuma shi Umar ɗan Sa'ad, malamai sun yi bayani a kansa a cikin littattafansu, wanda alhamdulillahi mu a ɓangaren malamai na ahli sunna kusan sun haɗu a kan raunin shi Umar ɗan Sa'ad ɗan Abi Waqqas, wanda shi yasa a cikin littattafanmu na musulunci, littattafai da suke na kutubu sitta, na Sahih Muslim, Sahih al-Bukhari, Sunan Abi Dawud, Sunan At-Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Sunan na al-Imam an-Nasa'i, wannan da ake cewa kutubu sitta, ba shi da ruwaya ko ɗaya sai a wajen al-Imam an-Nasa'i rahimahullahu ta'ala, shi ma ruwaya ɗaya ce. Haka ne idan ka koma cikin littattafanmu za ka ga wannan mutum Yahya bin Ma'in ya soke shi, hakanan Yahya bin Sa'id al-Qattan ya raunana shi, duba da abin da ya aikata na jagorantar runduna da ta kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tama Abdul Jabbar a cikin jawabansa, a yunkurinsa na ya ga ya rushe littafi na al-Imam al-Bukhari, wanda yake sanannen littafi, ingantaccen littafi, littafi mai girma, mai kima, mai daraja a wajen dukkanin wani cikakken musulmi. Albar a wannan yunkurin nasa sai yake so ya liƙa wa Bukhari yadda da aminta da wannan rawi mai suna Umar ɗan Sa'ad. A jawabinsa da wanda jawabi ne na son zuciya, ya ce Umar ɗan Sa'ad Bukhari ya rungume shi a lokacin da Bukhari kuma ya ƙi rawaitar, ya ƙi rungumar Ja'far as-Sadiq, wanda wannan magana ta babu shakka ƙarya ne, domin ko Ja'far as-Sadiq Imam al-Bukhari bai fitar masa hadisi a cikin sahihin littafinsa ba, amma kuma ya fitar masa hadisi a cikin Al'adab al-Mufrad har gurare guda biyu. Wanda kuma littafi na Sahih al-Bukhari ba kawai shine littafin da yake sahihi ba, domin da kansa Imam al-Bukhari ya ce hadisi 100,000 ya haddace ingantattu, wanda kuma gaba ɗaya littafin da ya rubuta na sahihi nasa gaba ɗaya hadisan da suke ciki ba su kai hadisi 8,000 ba. To kaga kenan akalla akwai hadisi sama da 90,000 wanda Bukhari bai sa a ina a cikin littafinsa ba waɗanda suka inganta. Kenan rashin rawaitar ruwaya ta Ja'far as-Sadiq a cikin Sahih Bukhari ba shi yake nuna raunin shi Ja'far a wajen al-Imam al-Bukhari ba, domin ko kamar yadda yake faɗa, ahfazu mi'ati alfi hadisin sahih wa mi'ati alfi hadisin ghairu sahih, na haddace hadisi 100,000 ingantacce da 100,000 wanda yake 200,000 wanda yake ba ingantacce ba. Kenan kaga wanda zai ce Bukhari bai fito da Ja'far as-Sadiq ba akan ya soki Bukhari, babu shakka zalunci da wani Bukhari ba cewa ya dukkanin abin da baya cikin littafi na bai inganta ba. A ya ce abin da ya ce hadisi 100,000 na haddace, kuma wanda ya rubuta a littafin nasa ko 10,000 bai kai ba. Kaga kenan akwai sahihai da yawa a cikin ragowar littafai, wanda shi yasa ma sai ya rawaita hadisin Ja'far a cikin Al-Adab al-Mufrad. Kaga kenan Bukhari ya aminta da Ja'far as-Sadiq. Shi kuma Umar dan Sa'ad da shi Abdul Jabbar yake so ya liƙawa al-Imam al-Bukhari shi, dukkanin littafan al-Imam al-Bukhari ba inda Bukhari ya rawaici ruwayarsa ko ɗaya. Amma saboda ƙarya Abdul Jabbar sai yake cewa wai Bukhari ya rawaici hadisansa a wasu littattafan nasa, hadisansa ba ma hadisi ba, hadisansa, haka yake faɗa kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Wani mutum mai suna Musa daga kabilar Banu Dubai'a, sai wanzar ya ce masa, ya Aba Sa'id, hadha qatilul Husayn, ko hadha qatilul Husayn, wani Umar bin Sa'ad da na ji ka faɗa kana nufin makashin Husaini? Fasakata. Sai Yahya ibn Sa'id kaɗan ya shuru, bai zaci ma'ana za su gane ya koro isnadi. Aizaru ɗan Huraisu ya ce Umar ɗan Sa'adu ya ce, sai wani ya ce Umar ɗan Sa'adu wanda ya kashe Husaini kake nufi? Faƙala sai ce, sai fasakata, sai shiru. Faƙala sai wannan mutum ya kuma an ƙatil Husaini tuhaddisuna, da ya ga shiru sai ya ce eh, amsa ta fito. Ya ji nauyin ya ce shi ne wataƙila bai taɓa kawo za su ya so ci amanar su, ya santar da su hadisi su ruwaita su tafi gaba. Wa yake wannan? Yahya ibn Sa'id al-Qattan, shaihin Bukhari, shaihin Ahmad dan Hanbali. Sai Musa ya ce an qatilul Husaini tuhaddisuna, yanda Allah hadisi yau ya kare daga makashin Husaini zaka ga mana hadisi, makashin Husaini shi zai zantar da mu addinin mu. Fasakata. Sai Yahya ibn Sa'id ya kuma yin shuru. Masu sauraron sa ba ƴan makaranta wani yake mar wannan. Wa qala Abdurrahman Ibnu Yusufa ibnu Khirash, ya kuma canja isnadi Mizzi zuwa Abdurrahman dan Yusuf dan Khirash, ya ce haddathana Abu Hafs huwa al-Fallasu qala sami'tu Yahya ibn Sa'id al-Qattan wa haddathana Shu'batu, ya kuma canja hanya, wa Sufyanu an Abi Saka anil Aizari ibn al-Huraisi an Umar ibn Sa'adin. Isnadi na zuwa Umar bin Sa'ad fa kama ilayhi rajulun, yana canja hanyoyin kissar wadda ta faru wannan ta tsiyan da aka yi Ibn Sa'id. Zumbur ya miƙe, kama ya miƙe, fa kala ya ce amma takhabu Allah tarwi an Umar ibn Sa'id, baka jin tsoron Allah? Ruwaya za ka yi daga Umar dan Sa'id, dan Sa'ad, Umar dan Sa'ad afwan, ruwa za ka daga Umar dan Sa'ad? Fa baka, sai ya fashe da kuka, wi wi, ya ta kuka, ya ta kuka. Ɗalibai wani tashi ta kama burki, wa ka tsoron Allah, yanzu hadisin Umar bin Sa'id ya karwaitan mana, ya fashe da kuka. Wa qala la a'udu uhaddisu anhu abadan, ya ce na tuba, na tuba, daga yau bazan kuma zantar da ku hadisin sa ba, na tuba. Ya yadda cewa laifi ne ruwaita hadisi daga gunsa. Haka za idan asbat riwayatul Aizar ibn Hurais an Umar bin Sa'ad ma'taman li hadd anna al-Qaddana baka. Ashe wannan riwaya da Bukhari ya ishara gare ta, shehunansa sun jarraba ruwaitar da ita, suka haɗu da bankashi daga ɗalibansu da ta kai su ga kuka da tuba. Waje alai ataziru wa yaqulu la a'udu uhaddisu anhu abadan, yana ba su haƙuri, ku yi mun afuwa, daga yau ba zan kuma ba ku hadisin sa ba, yana kuka yana faɗa shaihinsa. Wa ba'd al-hufaz lam yujibhum kalam al-Qaddani hadha, duk da sun ta dabara akun isarwar daga hafizai irin al'adar su, magana Qaddanin nan wasu bata burge su ba. Fa bataru ba'dahu, suka datse shashi, wa tasrihu bi adami jawazi riwayati an Umar ibn Sa'ad hadha, sai suka datse da a'udu kawai suka tsaya kamar Zahabi cikin Mizan Itidal, fa baka wa qala la a'udu, ya datse ta iyana. Asqalani koyi da shi a Tazib, fa baka wa qala la a'udu, bi karasa ba, shine la a'udu uhaddisu anhu abadan. Dan wannan abin da ke nuna haramcin yin riwaya gunsa, sai suka datse karashin la a'udu kawai suka abin. Amma dai asalin ku koma za ku ga shi Mizzi ya ciki ta. Kuna ji na? Amma Bukhari fa hazafa kamila isa, to wani masu sun kawo shashi, Buhari gaba ɗaya shafi ta kuma faɗa hadisin. Ta nake yanzu ya ruwaitar da mu hadisin Aizaru, shafe wasa ga kissar haramta faɗar hadisin, ca nake tabbatar da hadisin ne. Duk da yana da dama riwayoyin na Umar ibn Sa'ad din a wasu littafan nasa. Amma yanzu wannan tana ina son fito muku da ba rashin yaddarsa da shi ba ne ya hana shi kai shi cikin wancan kundi.
Dan ga abin da yi a nan wajen sitirci a gane riwaya gunsa haramun ci. Ya datsa kissar ya faɗi hadisin. Ga ta kuma duk wanda suka Aizaru a tarjamar Umaru sun faɗi ta banda Bukhari. Ya faɗi Aizaru, ya datsa kissar da ta faru kan hadisin Aizaru. A koma a duba ya yi ko ba.
Wannan magana da kuka ji babu shakka ƙarya ce, domin dukkanin littafai na al-Imam Bukhari babu inda zaka samu ruwaya ɗaya da ya rawaita ta Ja'far Sadiq kuma ya inganta ta, babu wannan magana. Abu na biyu shine Abdul Jabbar yana so ya dai zagi Bukhari ya kuma ci mutuncin littafin sa wanda ya tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake wata magana. Maganan nan tasa me yake cewa? Wai akwai magana da Yahya ibn Sa'id al-Qattan yayi, wadda lokacin da ya so ya zantar da ruwaya na Umar dan Sa'ad, Umar dan Sa'adu. Yahya ibn Sa'id al-Qattan babban malamin hadisi ne, ya rasu shekara ta 198 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da ya so ya ga wa ɗalibansa wani hadisi na Umar dan Sa'ad, sai suka ce yanzu zaka zantar da mu hadisan wanda ya jagoranci kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Yahya dan Sa'id al-Qattan sai ya shiru. A wata lafazin kuma sai ya fashe da kuka, ice ba zan sake zantar da ku ruwaya ta Umar dan Sa'ad ba. Sai yake cewa duk malaman da suka yi tarihi na Umar dan Sa'ad a ƙarƙashin tarjama tarihi na shi Umar dan Sa'ad suka kawo ɗaya daga cikin marawaita mai suna Al-Aizar ibn Huraith, sun kawo wannan magana ta Yahya dan Sa'id al-Qattan, Imam Bukhari shi kaɗai ne bai kawo ba. Bi ma'ana Umar dan Sa'ad an yi tarjamarsa, to duk malamin da i tarihin Umar dan Sa'ad kuma i kawo ɗalibansa, a cikin ɗaliban nasa i kawo Al-Aizar ibn Huraith, to ya kawo wannan magana ta Yahya dan Sa'id al-Qattan na yunƙurinsa wajen zantar da hadisin Umar dan Sa'ad, ɗalibansa suka hana shi. Yace to duk malamai sun kawo wannan a ƙarƙashin tarjama na shi Umar dan Sa'ad, Bukhari shi kaɗai ne bai kawo ba. Wannan magana kamar yadda ya faɗa, babu shakka zance ne na ƙarya, zance ne na ƙage, zance ne na son zuciya. Zan taƙaitu da littafi ɗaya domin tabbatar da ƙarya Abdul Jabbar. Wannan littafi da ake gani littafi ne na Al-Jarh wa Ta'dil na Ibn Abi Hatim. Littafi ne sananne, yana cikin littattafai da ake komawa domin tarihin marawaita. Idan mun koma cikin wannan littafi na Ibn Abi Hatim, za mu gani ya yi tarjama a cikin juz'insa na shida, wanda Darul Kutub Ilmiya suka buga shi, juz'i na shida a shafi na 138 za a ga cewa al'imam Ibn Abi Hatim ya yi tarjama na Umar ɗan Sa'ad, inda yake ta Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas az-Zuhri kufiyun, yace rawa an abihi سمعت أبي يقول ذلك. قال أبو محمد روى عنه الأيزار ابن حريث. وأن الأيزار ابن حريث شنو الجبار إكي فدا إتي وأبو إسحاق الهمداني وأبو بكر بن حفص ويزيد بن أبي حبيب والمطلب بن عبد الله بن حنطب ومحمد بن عبد الرحمن بن أبي لبيبة. إتي أخبرنا عبد الرحمن أخبرنا أبو بكر بن أبي خيثمة فيما كتب إلي قال سألت يحيى بن معين عن عمر بن سعد أثقة هو؟ إتي ناتم بي يحيى دم معين akan Umar dan Sa'ad shin thiqa ne shi? Fa qala, sai yace kaifa yakun man qatala Husayn bin Ali radiyallahu ta'ala anhu thiqa? Ta ya wanda ya kashe Hussein dan Ali dan Abi Talib zai kasance thiqa? Iya nan kaɗai al-Imam Ibn Abi Hatim ya kawo. Ina magana waccan magana ta Yahya dan Sa'id al-Qattan wanda al-Jabbar yake faɗa, yace duk littattafai da suka kawo sunan Al-Aizar ibn Hurayth a ƙarƙashin tarjuma Umar dan Sa'ad sun kawo ta. Tana ina anan? Babu ita, babu labarinta, domin ko a sama tarjuma Umar bin Sa'id al-Maquzi ce, a nan ƙasan tarjamar Umar bin Sa'ad bin A'id ita ce a nan, babu wannan magana. Kenan ba al-Imam al-Bukhari ne kaɗai bai ka ba, wannan shi ma Ibn Abi Hatim bai kata ba. Da aka Abduljabbar babu shakka ƙarya ce kai wa al'umman musulmi kamar da suka gani da idanunsu cewa wannan zance babu shi a nan. Yan uwa masu kallon mu, a taƙaice Ita wacce magana da Aldabbar yake magana ta Ibn Sa'id al-Qattan, ruwaya ce ta Abu Ahmad al-Hakim al-Kabir, wanda aka fi sani da al-Hakim al-Kabir, wanda kwata-kwata idan ka koma littattafan da suka yi mu'asara da al-Imam al-Bukhari zaka ga babu wannan ruwaya. A ɗabaga ta al-Imam al-Bukhari zuwa ƙasansa duk wanda suka yi littattafai ba za ka samu wannan ruwaya ba, sai ka taho sama za ka same ta a cikin tarihu Madinatu Dimashq. Daga nan ne al-Imam al-Mizzi ya kawo ta a cikin mai Tahdhibul Kamal nasa, shi kuma al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani daga nan ne icire ta daga cikin Tahdhibul Kamal ya sanya ta a littafi na Tahdhibut Tahdhib. Amma wanda suka yi zamani da Bukhari suka yi rubutu na tarihi na littattafansu na Umar dan Sa'ad, zaka ga basu kawo wannan magana ba. Zaka al-Dabbar babu shakka ƙarya kake wa al'ummar musulmi, so kake ka zagi Bukhari ba tare da hujja ba, wanda kuma wannan zance ne wanda ka ƙirƙire shi, magana ce take ba ta da tushe, ba ta da makama, ba ta da kuma asali. Allah subhanahu wataala ya nuna al'umma ƙaryarka, wanda kuma muna ƙalubalantarka idan ka isa ka haifi ɗa ne kai, ka kawo malamin da i mu'asara i zamani da al-Imam al-Bukhari wanda i kawo wannan magana a cikin littafinsa. Muna maka wannan ƙalubale, idan ka isa ɗa ne kai cikakke ka kawo ta. Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon kauce mata. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.